Gatanan ku. Labarin yarinyar da ta auri zaki. A zamanin da, a wani ƙauye a gefen babban sabana na Afirka, akwai wata matashiyar mace mai suna Adama. An santa da kyauta, kyau, kirki da kuma hikima. Matasa da yawa sun nemi aurenta, amma ta ƙi amincewa, tana cewa, "Zan yi aure ne kawai idan zuciyata ta amince da wanda ya zo." Wata rana da yamma, yayin da take tafiya cikin dogon daji don ta ɗebo ruwa, ta lura da wani baƙo yana kallonta ta bayan wani bishiya. Ya kasance dogo kuma kyakkyawa, sanye da kyawawan riguna da aka yi da tufafin dabbobi. Idanunsa na zinariya ne, suna haskakawa kamar faɗuwar rana. "Gaisuwa, kyakkyawar budurwa," baƙon ya ce, da murmushi mai sanyaya zuciya. "Na yi tafiya mai nisa amma ban taɓa ganin mace mai kyau kamar ki ba." Adama ta ja da baya. "Kai wane ne, matafiyi?" Ya amsa, "Sunana Kibo, ni mai farauta ne daga wata ƙasa mai nisa. Na zo ne don neman matar aure mai kirki da hankali kamar yadda kike da kyau. Shin za ki aure ni?" Adama ta yi mamaki. "Kana neman aure na amma ban san komai game da kai ba?" Kibo ya tabbatar mata, "Zan nuna miki soyayya da girmamawa, kuma ba za ki taɓa sanin yunwa ko baƙin ciki ba. Ki taho tare da ni." Zuciyar Adama ta kamu da sonsa, amma sai ta dake don ta yi taka tsantsan. "Idan da gaske kana sona, ka aure ni. Ka zo ƙauyena ka yi magana da iyayena." Kibo ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Na yarda, zan zo." A daren nan Kibo ya isa ƙauyen, sai dattawan ƙauye suka yi mamakin dukiyarsa da fara'arsa. Ya gabatar da kyaututtuka kyawawa kamar su masakai, murjani na wuya, har ma da zinare. Sai mutanen ƙauyen suka fara yin raɗa, "Tabbas wannan dole ɗan sarki ne daga wata ƙasa." Iyayen Adama sun burge, amma mahaifiyarta ta fara jin tsoro. Ta lura cewa Kibo bai taɓa cin abinci tare da su ba, ko da ya yi murmushi, idanunsa na zinari ba sa ƙiftawa. Duk da haka, Adama ta amince da aurensa, ta yi farin ciki, ta yarda za ta aure Kibo. Sannan aka haɗa biki, aka sha biki. Adama ta bar ƙauyenta don ta bi shi nasa ƙauyen. Amma yayin da suka yi tafiya mai nisa cikin jeji, Adama ta fara lura da abubuwa masu ban mamaki. Dabbobin dajin ba sa jin tsoron Kibo. Maimakon ta ga sun kawo musu hari, sai ta ga suna sunkuyar da kawunansu yayin da ya wuce. Takunsa ba ta yin sauti, kuma duk da cewa ba ta taɓa gani ya ci abinci ba, amma ƙarfinsa bai taɓa gushewa ba ko ya nuna gajiya. A ƙarshe sun isa gidansa. Ba babban fada ba ne kamar yadda take tunani, wani kogo ne da ke ɓoye a can cikin daji. Kibo ya ce, "Wannan shi ne gidanmu." Zuciyar Adama ta buga, ta ruɗe. "Ba mutum ba ne kai?" Kibo ya numfasa. "Ina son ki, Adama, ina so ki so ni kafin ki san gaskiya." A gaban idonta, Kibo ya canza zuwa babbar zaki. Gashinsa na zinari yana haskakawa kamar hasken wata. Adama ta yi mamaki, ta fara komawa da baya cikin tsoro, amma Kibo bai yi mata barazana ba. Maimakon haka, ya saukar da kansa. Ya bayyana mata, "An haife ni ne da sihiri, zan iya ɗaukar siffar mutum, amma da gaske ni zaki ne. Na rayu ni kaɗai shekaru da yawa ina sha'awar soyayya. Kada ki ji tsoro, Adama, ba zan cutar da ke ba." Tsoron Adama ya ragu a hankali yayin da ta dubi idonsa na zinare. Kwanaki suka koma makonni, kuma Adama ta gane cewa rayuwa da Kibo ba ta da wani illa. Ya kare ta, ya ba ta abinci, kuma ya ba ta labaran ruhohin ƙasar, amma har yanzu tana kewar iyayenta da dangi. Wata rana ta ce mishi, "Zan iya ziyartar ƙauyena?" Kibo ya yi jinkiri Za ki iya zuwa. A ƙarshe ya amince, amma ki min alƙawari. Ba za ki faɗa wa kowa sirrina ba, Adama. Idan mutane suka sani, za su ji tsoro na, kuma tsoro yana haifar da tashin hankali. Adama ta rantse za ta riƙe sirrinsa. Kibo ya bar ta ta tafi. Lokacin da ta isa ƙauyenta, danginta sun yi murna, amma mahaifiyarta ta lura da wani abu daban. "Kin yi kyau, kuma kin sanya kyawawan tufafi, amma ina mijinki?" "Shi mutum ne mai kirki," Adama ta ce a hankali. "Yana zaune ne a cikin daji baya da mutane." Ƙaramin ɗan uwanta ya fara zargin akwai abin da take ɓoyewa. Bayan Adama ta yi kwana 2 za ta koma, ta yi sallama da kowa ta tafi. Ƙaninta ashe yana biye da ita ba ta sani ba. Ya ɓoye a cikin bishiyoyi ya ga ta rungume wani mutum wanda daga baya ya canza zuwa zaki. Cikin tsoro yaron ya ɗiba da gudu ya koma ƙauye ya yi ihu. "Adama ta aure zaki! Adama ta aure zaki! Dabba cikin sutura! Adama ta aure zaki! Dabba cikin sutura! Jama'a!" Firgici ya bazu cikin ƙauye, dattawan ƙauye suka fara shawarar dole ne a kashe zakin kafin ya illata su. Washe gari da safe, Adama na tafiya tare da Kibo, sai suka ji ƙarar ganguna da ihu. Wata gungun mayaƙa ɗauke da mashi suka nufe su. Idanun Kibo masu haske na zinari suka yi duhu da baƙin ciki, ya juya ga Adama. "Kin karya alƙawari," ya faɗa a hankali. Hawaye suka cika idanunta. "Ban yi ba, ban yi ba, amma dole na san wani ya gan mu. Don Allah mun gudu." Kibo ya girgiza kansa. "Ba zan gudu ba, Adama." Mayaƙan suka jefa mashi, Kibo ya kauce musu ba tare da wahala ba. Jikinsa mai ƙarfi na motsi kamar iska, amma bai mayar da martani ba. Bai so ya cutar da mutanen Adama. Adama ta yi ihu. "Ku tsaya don Allah, ku tsaya, ba dodo ba ne, ba dodo ba ne shi, kar ku cutar da shi." Amma ina, mayaƙan ba su ji ba, wani mashi ya bugi Kibo a gefe ya kuma yi tuntuɓe, ƙarin mashin suka biyo ta bayansa. Ya faɗi a ƙasa, idanunsa na zinari suna kallon Adama a karo na ƙarshe. "Ina son ki," ya raɗa. Sannan tare da numfashi na ƙarshe, Kibo ya mutu. Adama ta faɗi a kan gwiwowinta tana kuka sosai, ta rasa wanda gaske ya ƙaunace ta, ba don abin da ta yi kama da shi ba, sai dai don yadda take. A daren nan wata babbar guguwa ta mamaye ƙasar, kuma ƙauyen bai sake zama iri ɗaya ba. Adama ta daina yin murmushi, ta daina yin dariya, ta shafa kwanaki cikin shiru tana sauraron rurin zakuna a nesa cikin iska, tana raɗa sunanta. Darasin labarin nan: tsoro da jahilci na iya rushe duk abin da ƙauna ke ƙoƙarin ginawa. Ƙauna ta gaskiya tana kallon abin da ya fi kamanni, amma da zarar amincewa ta karye, dawo da ita yana wahala. Ƙurunƙus.